Kuma musamman ma kallon cartoons da sauransu. Kada a manta cewa a ɗabi'ar ɗan adam ko ɗabi'ar mutum, duk inda aka ce ko abin da ake yawan kallo ko saurare, a mafi yawan lokuta komai illarsa yakan koma a ɗabi'antu da shi. Babban burinsu da fatansu shine jama'anmu su zo su kammala lalacewa da ɗaiɗaicewar da ko ɗan ƙaramin tunani mafi ƙanƙanta ba su iya yi da kansu. Samu cewa kallace-kallacen zai iya zama sanadin iyakacin wayan yaran kenan na duniya. Ya iya komawa baya iya tuntuna ko taɓuka komai sai abin da kawai aka karkatar da shi aka ja hankalinsa talau. Sai dai ko A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mafi daɗin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, Ubangijin da ya ƙirƙiri ko ƙage halittan komai da kowa, wanda hakan ke tabbatar da cewa bai ga hakan ko kwaikwaya wurin kowa ba. Tsira da amincin Allah su kai su tabbata ga fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, shugabanmu, ubangidanmu, manzanmu Muhammad sallallahu wa alaihi wa alihi wa sallam. Manzan nan wanda ba shi da abin zolaya. Tsira da amincin su kai su tabbata a gare shi da dukkan iyalansa da dukkan sahabbansa ba tare da ware kowanne ko kowace daga cikinsu ba. Gam da katar ya gangaro zuwa kan duk waɗanda suka yi ƙoƙarin kamantawa da koyi da tarbiyyantuwa da tarbiyya irin ta manzon Allah ɗin har zuwa tsayuwar kiyama. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da haɗuwa don ci gaba akan wannan matsala mai matuƙar muhimmancin gaske da aka yi wa laƙabi ko taken cartoons da sauran kallace-kallacen yara, yaƙi yana gab da cinye mu. Wannan shine na biyu daga cikin jerin shirye-shiryen. Muna fata cewa ko da daga nan mai kallo ko mai saurare ya tarbi mu ko ya datsi ko kuma ya haɗu da wannan shiri a daidai irin wannan lokaci, to in Allah ya so ana iya fahimtar wani abu. Amma kuma dai domin ƙoƙarin samun fahimtar sosai, zan so ko kuma zan yi buri in an koma zuwa ga shiri ko shirye-shiryen da suka gabata a baya game da wannan matsala da muke tattaunawa don ɗauko zancen daga tushe. Na gode. Kuma yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Da farko mutum zai ta murna cewa kallace-kallacen nan na zamani ya kawo sauƙi, wato yanzu zai taimaka wurin ɗauke hankalin yaro domin su iyaye su samu daman yin aikata aikace-aikacen su ko kuma hidimomin su, musamman a wannan rayuwa mai ƙalubale da yawa. Ko kuma wasu ma kaga su samu daman da za su ci gaba da nasu irin kallace-kallacen ko series da suke kallo. Da yawa kuma suna ganin cewa kallon ba wai ana yi don nishaɗi ba ne kawai, a'a, yana da nasa amfanin ta hanyoyi mabambanta. Suna ganin a dalilin haka yaro zai iya koyon haɗa kalmomi ko kuma ƙirgen kalmomi, ƙirgen lissafin lambobi a cikin waƙe-waƙen Turanci. Mun ji wannan, kuma duk yanzu sai mu ajiye maganan hasashe, mu ɗauki tabbas, mu yi amfani da abin da yake zahiri domin neman gaskiya inda take, wato ta hanyar auna ko jinjina ko auna amfani da kuma illar cartoon ɗin a gefe. Mu duba gefen dama da gefen hagu mu ga yanne ne amfanin ko kuma rashin amfanin ya fiya. A ɓangaren amfani dai, tabbas kamar yadda wasu suka samu, ana samun amfani, yaro zai ta waƙe-waƙe na haɗa kalmomi da kuma ƙirge-ƙirge irin na lissafi da cikin harshen Turanci da kuma yin waƙe-waƙe da Turanci da ke nuna kamar yana cike da wayo ko kuma yana cike da wayewa irin na daidai zamaninsa. A ɗaya gefen na abin da ya shafi illa ko cutarwa, akwai susutarwa ko sandar da ƙwaƙwalwa da zuciyar shin yaron, kamar dai yadda bayani ya riga ya gabata a game da hakan a cikin shirin da ya gabata. Duk da cewa ba zai zama illa ba in daga ciki mun tunatar daga wani matsalan daga cikin matsalolin da aka samu na cewa kallace-kallacen zai iya zama sanadin iyakacin wayan yaran kenan na duniya, ya iya komawa baya iya tuntuna ko taɓuka komai sai abin da kawai aka karkatar da shi aka ja hankalinsa talau. Sai dai ko watakila ɗan abin da ba a rasa ba irin na yau da kullum. Jama'a, maimakon kallace-kallace don ɗeba kewan yara, don Allah ku bar yaran ku su yi zane-zane a takardu, su mummurza ko yayyanka kwalaye, su yi wasan ƙasa, su bubbuga gwangwanaye da ƙarafuna, su koyi haɗe-haɗe irin na wasanni ɗin nan da sauran makamantan abubuwa makamantan irin waɗannan wadda zai amfanar da ƙwaƙwalwarsu ko ya motsar da ƙwaƙwalwarsu, domin wannan shine amfani gare su. Wannan ma shine asalin abinci ko kuma irin ainihin abin da ƙwaƙwalwa take buƙata domin amfanar da ita. Kada ma ku yi tunanin wai ko don mu a lokacin mu haka muka yi, shi yasa muke faɗin haka ko muke fatan a ci gaba da yin haka. Kar idanunmu suke kallon yau ɗin ma.
Wataƙila ma fiye da asalin 'yan Gen Z ɗin da ake ganin su ne 'yan yau. Ma'ana, daidai gwargwado mun san abin da muke faɗi. Don Allah, kada ku bari ruɗin tarkacen zamani ko yayi ya ɗebe ku iyaye da masu reno har ƙafafuwan ku su zo su zame. Don Allah ku ƙyale yaran ku su yi guje-gujen su, su yi tsalle-tsallen su, su yi hayaniya, su faɗi su tashi, wani lokaci ma su samu saɓani ko su yi faɗa tsakaninsu har su yi faɗa ma. Kuma kuna masu ƙoƙarin nuna masu yadda maslaha take da yadda ake ƙoƙarin fuskantar matsaloli da daidaita al'amura ta yadda har za su iya shiryawa tsakaninsu da su da sauran yara, ko kuma su zo ma su shirya da su da sauran jama'a a lokacin da suka samu matsala. Ba wai irin abin da muke yanzu na zaman gulmace-gulmace irin wanda fima-fimai suke koya mana na cewa wane baya ƙaunan wane, wane ɗan baƙin ciki ne, wane bai ƙaunan ka, wane bai ƙaunana. Kullum sai ya zama babu wani mutum da ke burge ka a cikin rayuwa, babu wani mutum da ka yarda da shi, ka koma sai babu wanda ka yarda da su sai irin wa'annan. To shin a zahiri kada a manta cewa ba fa da aljanun katun ne mutum zai zo ya rayu ba. A'a, irin wa'annan mutanen dai na gasken gaske gaske, irin wa'annan wanda ake zargin ko ake faɗin cewa suna da matsala, su ne ake rayuwa da su. Saboda haka raba su da 'ya'ya da janye su daga cikin 'ya'ya da kuma ƙoƙarin ci gaba da cusa ma 'ya'ya kallace-kallace ba amfani ba ne a gare mu gaba ɗaya, ba kuma amfani ba ne ga 'ya'yan musamman su karan kansu. Mu guji guyagun da kowane lokaci ƙoƙarin su nuna maka suke kowa maƙiyi ne, kowa magulmaci ne, ta yadda abin alkhairi sai ya zo ya wuce ka, kana tsaye kana tunanin cewa mugu ne zai wuce. Ƙoƙarin cewa ana nuna maka ba ruwanka da kowa. Ko da yake da yawan mu kallace-kallacen mu ma fa ya fara cinye mu, ta yadda da yawan mu a zahirin gaskiya ba su san abin da za su iya daddauna da 'ya'yansu ba da a ce za su zauna. In suka janye musu kallace-kallacen a ce su zo su zauna, to za ka tarar su karan kansu ba su da wata basira ko wani ilimi ko sanin tarbiyyar da su karan kansu za su iya karantar da 'ya'ya tarbiyya. Su ma kullum suna makale da na'urorin kallo ko kuma suna zaune suna tattauna matsalolin da ba su da muhimmanci ko amfani a cikin rayuwarsu ta duniyarsu ko ta lahirarsu. Saboda haka iyaye, maimakon ware yara a haɗa su da tiƙa-tiƙan miyagun 'yan iska a cikin shirye-shiryen kallo, gara ku kusance su, ku raɓe su da koyarwa da za su yadda za su mu'amalanci mutane masu mummunar hali. Don kuwa dole babu makawa rayuwa wata rana ko nan kusa ko nesa rayuwa za ta haɗa su da masu mugun halin. Eh, lallai a yi hakan. Don kuwa da ire-iren waɗancan mutane ne na kirki da na shirme ko na banza za su rayu a zahiri ba da aljanun katun ba. Kai hasali ma a ƙarfafa akan hakan, domin ko mutanen banzan da ke cikin duniya har abada sun fi na kirki yawa. Saboda haka ba gudu ko ɓoya yaran za a yi ba, a'a, sai dai a horar da su yadda za a iya fuskantar da babu makawa dole ne a fuskance ta. Ko muna so ko ba mu so, ƙalubalen da ke gaban 'ya'yanmu ya ninninka wadda muke ciki a yanzu. Saboda haka hanyar taimaka musu kawai shine koyar da su da kuma horar da su horo mai ƙarfin gaske yadda za su fuskanci duniyar a irin yadda take da sarƙaƙƙiyarta da ruɗaninta da muguntan da ke cikinta da miyagun da ke cikinta. Ba wai a yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su a irin yadda su iyayen suke hasashe a cikin zuciyarsu cewa ya kamata a ce duniyar ta kasance a haka ko ta zama tana da sauƙi ko sassauci. A ba ruwan duniya da wannan, ba ruwan duniya da hasashensu ko fatansu ko burinsu. Kuma irin wannan tunanin shi yasa iyaye da yawa da 'ya'ya da yawa suka faɗi warwas. Duk iyayen da suke tunani cewa tarbiyya tana nan a irin yadda take tun farko ko irin yadda su aka yi musu, to a zahirin gaskiya sun faɗi a jarrabawa farko a game da al'amarin tarbiyya. Maganar ɓoye yara ko nannaɗa yara ba kuma tare da wani shiri mai muhimmancin gaske mai ɓullewa ba wurin game da al'amarin tarbiyyarsu, gaskiya ba dubara ba ne. In dai ba so kuke yi ku yi masu fashi ko sace masu manufarsu ta rayuwa wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya baiwa kowa kyauta ba, wato destiny ɗinsu. In ko kuka kuskura kuka aikata wannan kuskure ko taɓargaza, to sai ku yi shirin fuskantar mummunan sakamakon da ke tattare da haka, mummunan sakamako wanda zai iya haɗawa, mu ce iyaka ba kenan, a'a, sai ku haɗa da shirin ɗaukan nauyin 'ya'yan naku har da kuma jikokinku. Domin watakila ba mamaki ko ba mu sani ba ko kun yi shirin cewa ku ba za ku mutu ba sai kun gama shirya abubuwa irin yadda kuke so ko kuma tunanin yadda kuka tsara tukuna sannan Allah zai karɓi ranku. Sai dai abin da na sani kowane lokaci shine mafi yawanci da wahala fa wanda ya tafi lahira akan cewa ya shirya. Mafi yawanci duk wanda ka gan shi a lahira kai shi aka yi. Kuma kar ku manta layin nan na mutuwa Ja yake yi, kowa kuma yana ciki. Matsalar ita ce ba ka sanin cewa wane ne a gabanka, sai dai in ta kawo kanka, ba kuma ka iya waiwaya domin sanar da na bayanka, domin baka ma san wane ne a bayan naka ba. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun ɗan yi wani bayani game da daga cikin irin ciwace-ciwacen da ake samu na yara suna kallon, ƙananan yara suna kallon hotuna masu motsawa na bidiyo. Muka ce sukan kasa iya fuskanta ko karanta fuskar ɗan adam, su kalli fuskar mutum su iya gane abin da ko yake hasashe ko yake nufi ko yake ƙoƙarin nunawa na jin daɗi ko ɓacin rai. Suna kuma yana taimaka musu, ma'ana a takaicen takaitawa, ba su iya gane abin da ake cewa body language, su iya gane alama a yanayin jiki da ke nuna cewa abu kaza daidai ne ko kuma abu kaza ba daidai ba ne. Wannan wani ciwo ne da ke shafan mafi yawancin yara da suka kasa ko shekaru kwakwalwarsu bata riga ta gama ginuwa ba, amma aka tursasa kwakwalwan zuwa ga kallon irin waɗannan abubuwa waɗanda suke motsawa. Shine irin yadda za ku ga yanzu sai kai ta wa yaro ma alama da fuska, kai ta ɗan mashi kyar, kana nuna mai abubuwa ko alama da jikinka don buƙatar ya aikata wani abu ko kuma don kada ya kuskure ya aikata. Amma sai ka ga duk ko da ya kalle ka ko ya ganki, sai ka ga yayi kema dagas abinsa, yayi fuska kamar da gangan, kuma ya je ya aikata abin da ba a so ɗin ko kuma ya ki aikata wadda ake so ya aikata. To mafi yawanci gaskiya ba sun fahimta ɗin ba ne, da gaske ba su fahimta ba, domin ɓangaren da ke sa a iya fahimtar irin wannan abubuwan ta an riga an cutar da shi a cikin kwakwalwarsu. Da gaske ba su fahimta ba. Yawan kallace-kallacen nan yana taimakawa tabbas wurin gaggauta wa yara shiga cikin irin mugun ciwon nan da ke damun mutanen yau, ta yadda sai ka ga mutum da tilin abokai ko ɗimbin mabiya a wayarsa ko shafukan sadarwarsa na hanyar sadarwa na zumunta, wato social media handles. Ka gan shi da tarin mutane waɗanda suke masu followers, masu liking, masu kaza, wanda ke babu abin da suke yi masa sai dai su taimakawa buƙatarsa na neman yardan mutane, wato su riƙa taimaka masa ya riƙa jin kamar shi ma yana cikin wasu al'umma, domin ba yadda za a yi ɗan adam ya yi sha'awa ko kuma baya yi wa ɗan adam ya rayu shi kaɗai. Saboda haka ko ta koyaya ne sai an samar ma da ƙwaƙwalwa wani yanayi da za ta ji cewa tana cikin wasu al'umma, ko dai mutanen zahiri ko mutanen gangan. To shine wannan na'urori ko kuma wannan hanyoyin sadarwa na social media handles abin da suke samar wa ɗa kenan ko suke samar wa mutane kenan. Sai su riƙa samar maka da wani yanayi na cewa kana tare da wasu mutane waɗanda suke da tabbas wani community da kake cikin su, wata al'umma da kake ciki, wanda yake zaka riƙa rugawa lokacin da kake da matsala ka tattare su ko kuma ka yi magana da su. Wato kuma a shirye yake ko a shirye take ta aikata abin da za ta aikata domin su ci gaba da nuna cewa sun yarda da ita, ta hanyar su nuna suna liking ɗin abin da suke yi. Za su yi domin su ma suna buƙatan irin wannan a wurin shi ko a wurinta. Wannan shine dalili. Su wayannan mutanen na ɓoye shine mafi yawanci sai ka ga haukar ya koma, sai ka ga mutum ba shi da sirri na karan kansa, babu wata matsala tasa ko mun kankantanta mai muhimmanci, ko da ta sirri ne mafi ƙarfin sirri, amma za ka ga mutum yana ƙoƙarin sai ya sanar da wani abu domin abin ya zo zuciyarsa, kuma babu wani wanda zai iya bashi shawara, babu wanda za ta iya faɗa mata abin da ya kamata haƙiƙani. Saboda haka za ta kwashi bayanin ko ta kwashi tunanin ko ta kwashi tsarin, sai ta ruga wurin wa'yancan mutane domin neman yardansu, ta sanar da su ga fa sirrin da nake ciki, na aikata taɓargaza kaza, na aikata ɓanna kaza, na yi alkhairi iri kaza. A sai kaga mutum ba shi da wani sirri a karin kansa, ya zama wani irin mutum, wani abu daban, ya zama kamar wani mahaukaci, domin yana neman yardan al'umma ko yana neman yardan irin wa'incan mutane waɗanda suke a zahirin gaske ba mutane ne na gaskiya ba. Mutane ne duk da cewa akwai su, ba ba su ba, amma wasu mutane ne waɗanda suke suna bayan screen, wasu mutane ne waɗanda yake a zahirin gaske babu ruwansu da mu'amalarsa. In ya shiga cikin matsala ta zahiri, an yi masa mutuwa, ba za su iya zuwa su sallaci abokin ko ɗan uwan da ya mutu ba. In shi karan kansa ya mutu, a mafi yawancin lokaci irin wayannan mutane sai dai su ɗaura hotunansa kawai shi kenan, kuma sun ɗaura na ƙarshe kenan a ɗaura in ma sun damu da shi ko sun san ma ya mutu kenan. Baya wata mu'amala ta zahirin gaske tsakaninsu, ba zai shiga cikin wani abu na alhini ba, alkhairi ba zai same shi su zo zahiri su taya shi murna ba.
Kuskure ba zai faru a gare shi ba su tsawatar masa cewa kada ka yi, domin ai mu'amalansu ba an gina ta bane akan gaskiya ko kuma an gina ta bisa amana. An gina ta ne akan duk abin da na hau ko na yadda ko nake so, kuma ku yadda, kuma duk abin da kuke so, ko mun ƙasar ƙaryarsa ko mun ƙasƙancinsa ko mun lalacewarsa, ni ma zan goya muku baya akan wannan. Ko saɓani ya samu da iyalinsa ko ‘yan uwansa ko kuma iyayensa suka yi masa faɗa ko suka yi masa abin da ya ji ba daɗi, to zai ruga ya je wurinsu ya sanar da su an yi masa kaza. Wato yana mu'amala ne kawai a takaicen takaitawa da mutanen da ba su iya ganin juna a zahiri, amma kuma baya iya magana. Da a ce zahiri za a zo ga mutane na zahiri, to za a ga ba iya magana ko tattaunawa ko fuskantar ƙalubale ko fahimtar juna irin mutum da mutum, fuska da fuska, na tsawon wani lokaci tsakaninsa da iyalinsa ko 'yan uwansa ko jama'ansa ko makwabta, ballantana wani sauran jama'an gari. Wanda kuma dai ƙarshen ƙarshe irin wannan babu abin da ke haifarwa sai mummunan hali. Mutum zai zama mutum da mutanen zahirin nan da su kake zaune, to amma kuma baka iya mu'amala da su. Kaga kenan wannan babu abin da zai haifar sai mummunan hali da mummunar mu'amala a cikin al'umma ko kuma cikin al'umma, cikin mutane. Jama'a, gaskiya duk abu mai inganci ko mai kyau bai cika samuwa a dalilin sa'a ba kawai ko sanyin jiki. Matuƙar abin nan mai ɗorewa ne, sai an motsa ko sai an jajirce. Kuma wannan ya haɗa fa ballantana kuma a ce tarbiyya. Saboda haka zaɓi ya rage namu, ko dai mu jajirce ko kuma mu ƙyala yaro ya zama talasuru wanda bai iya wani cikakken amfani da ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. To tarkace ya cika kan yaranmu suna ta zama daƙiƙai masu dogaro da tunanin wasu sakarkaru can marasa addini da tarbiyya, waɗanda inda a ce za a zo a yi zube ban ƙwarya ne ko kusa da tsaftataccen tunani irin na yaran naku bai kama ba su ma kai ba. Amma mun bar namu abubuwan da shari'a ko addini ko al'adar mu ta koya mana, mun koma muna rububi da rige-rigen runguma da kama mu matsakaskancin tunani. Ku lura, lalacewa da tunanin rashin wayo ya kai da yawa yanzu komai sai an je an dubo waya ko sai an je an latso kwamfuta tukuna. Ba kawai abubuwa na dandake ilimi masu amfani ba, a'a, hatta abubuwan shirme sai kaga mutum wai shirme abin da yake shiriri ta fa, sai mutum ya je ya ɗauki waya ya latsa, sai ya duba search engine tukuna, ko ya je ya dubo waya tukuna sannan zai iya yi. Yadda wani ko magana zai yi da wasu a zahiri ko a rubuce, misalin ko da email ne wannan da mutum zai rubuta, sai ya je ya dubo abin da zai ci, wato abin da ya kamata ya iya yin tunani tare da abin da ya kamata ya yanke hukunci, ba zai iya da kansa ba, sai ya dubo abin da wasu mutane can suka kimsa wa na'ura ko artificial intelligence tukuna. Mutanen da kuma a zahiri ba a san haƙiƙaninsu ba, ba a san kicimurmurar da tayu suke ɓoyewa ba. Shine kuma dai sanin da abin ya kai har matakin da yanzu hatta cikin al'amarin addini ma sai kaga an tambayi na'ura abin da bai shafe ta ba, sai a je ana tambayar ta wai akan mas'alar da ke da sarƙaƙƙiya wanda yake babu makawa sai malami ya san haƙiƙanin wasu abubuwa da bayanai game da matsalar da ake tambaya da kuma mai tambayar da kuma yadda suka shafi mai tambayar kafin ya iya ba da cikakkiyar amsa ko fatawa. Kamar likita ne, babu yadda za a yi yanzu ka je ka samu likita kawai ka sanar da shi, ka ce mashi ai kana ya baka maganin zazzaɓi ko kuma ya baka maganin ciwon kaza. Dole zai maka tambayoyi, ba bisa kai hasashen da kake yi cewa a din ka ji ciwon kai ba. Tabbas ba mamaki sai ka ga ya baka tambaya, kana jin kaza, baka jin ya kaza, yaya yanayin kaza. Kana gama masa wannan bayanan, ya tattara ya tattara, kai tsaye sai ka ji ya ce maka lalurar ka abu kaza ce ko kuma abu kaza. In ta kama, in ma bai tabbatar ba, sai ka ga ya ce to bari mu ƙara tabbatarwa ko mu ƙara tantancewa akan abu kaza. Sai ka ga an samu nasara. Ba duk ciwon kai bane da kaji cewa yake nuna maka ciwon kan ne kawai. Ba duk ciwon zazzaɓin jiki bane da kaji yake nuna maka a'a zazzaɓin jiki ne. A babu mamaki akwai wasu abubuwa da ta yiwu suke kwance. To haka shi ma ilimin addini, musamman wasu fatawoyi ko kuma wasu matsaloli na addinin, dole ne sai an sami malamin ko kuma wanda zai fatawar sai ya san matsalar tukuna, ya san gabanta, ya san bayanta. Ba mamaki ka ga fatawar da ta shafi wani ba ita ta shafi wance ba, domin akwai bambance-bambancen dalilai ko kuma wasu 'yan abubuwa da suka bambanta wurin hukunci ko fatawar da za a baiwa kowannensu. Sai ka ga wasu na ƙoƙarin watsar da wannan haƙiƙanin ko gaskiyar, a je ana tambayar na'ura wai kuma har a yarda ko kuma amince da duk abin da ta gwajin ɓalo ko ta kwatso ko ta faɗa. Wato kamar ita ba ta ƙarya kenan. Alhalin kuwa kada a manta cewa abin da aka ɗura mata ko sassarƙa mata ita na'urar, shi kaɗai take iya amayowa, abinda suke cewa garbage in, garbage out. A taƙaice, bayanin zai iya zama daidai ko kuskure gwargwadon tsarin da aka shirya mata ko mafuskantar da aka fuskantar da ita a kai. Kawai wasu makiya musulunci ne, makiya Allah, makiya al'umma, batattu waɗanda Allah ya fushi da su ne suke ta ƙoƙarin kammala mayar da sauran dukkan mutanen duniya su zama cikakkun ƙasƙantattu. Babban burinsu da fatansu shine jama'anmu su zo su kammala lalacewa da ɗaiɗaicewar da ko ɗan ƙaramin tunani mafi ƙanƙanta ba su iya yi da kansu. Jama'a, wannan fa tiƙeƙiyar matsala ce fa. Shine in babu intanet sai kaga kamar an yi wa mutum mutuwa. Baya iya taɓuka komai, baya iya tunanin komai, baya iya yanke hukuncin komai. Wannan yana cikin shirin tuggun mallake duniya na ƙarshe, wanda wawaye bisa tunanin haka ne wayewa har sun riga sun sallama, sun miƙa kansu an fara irin wannan gwaji ko experiment da su. Har ma sun riga suna ganin cewa a wannan ai ba wani abu bane, wannan zamani ne ya zo da shi. Wannan darasi ne mai zaman kansa, wanda ko da ba komai, ko da dangantakar maganan abin da muke tattauna, matsalar da muke tattaunawa bai ba da daman a tattauna shi ko a kawo shi yanzu ba, amma ko ba komai a daidai nan ya kamata a ce a gane irin wannan sallamawa da al'ummu take wa irin su internet da artificial intelligence da watsar da asalin ingantattun abubuwa da muke da su, waɗanda suke ganin kamar muna wahala ne in mun je dubawa ko bincikawa ko tattalin su. To wani irin zango ne na mulkin mallaka irin na ƙare dangi, wanda tuggu da zaluncin da ke jikinsa za su mayar da irin bautarwar da aka yi wa iyayenmu da kakanninmu a ɓangaren bautarwa sai ya zama kamar ba a yi komai ba, zai zama kamar share fage ne kawai. Domin lokacin da al'umma ya zama tafiyar za ta tafi ne, zai zama komai naka ka watsar da na asali. Za a kai matakin da duk abin da za a yi sai a ce maka to ga app, in kowa ya gama sallafa kai sai a ce to za ka biya abu kaza sannan ka yi kaza. Kai kuma daman yanzu baka iya yi, kwakwalwarka ta riga ka sallama, baka iya tunanin komai, baka iya samar da komai. Saboda haka ƙarshe zai zama duk hidimar da ka je ka yi, duk neman ka zai ƙare ne wurin biyan za a yi ka biya, za ka latsa, za ka duba kaza, za ka yi kaza, kana son ka yi tunani iri kaza, kana son ka aiwatar da abu kaza, kana son za ka, zai zama duk bautar da kai ƙarshe zai tafi ne ya ƙare a wurin wasu mutane 'yan tsiraru. Zai zama tunaninka baka iya ƙulla shi, baka iya samar da wani abu wanda zai iya maka amfani sai abin da wasu suka yi, kuma ba za su yi maka kyauta ba. In ka ga sun yi maka yanzu, suna shirye-shirye ne, suna gwaje-gwaje ne, suna aune-aune ne, suna gani, suna tattaro komai, suna tattara bayanan, suna inganta bayanan, suna ƙarfafa bayanan. Za ka lura da hankali sai kuma ga an fara janyewa. In kana yin kaza kyauta, sai a ce maka yanzu ba yiwa kyauta. Da kana yi kana ganin an ce maka akwai daman ƙofa buɗaɗɗiya za ka iya yi, sai a fara janyewa, sai a ce sai ka biya. Kana biya, kana biya, kana biya, har sai ka koma komai sai ka biya. Bai kamata mu ɗauki wannan a matsayin abin wasa ba ko kuma mu ji mu wuce kawai. Kuma mu yi ƙoƙari, ko da wannan fitinar za ta lullaba jama'a, to ya kasance mu dai da duk wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ga dama ya nufa da rabo, ya kasance in Allah ya so ba ma cikinta. In muka ɗan waiwaya baya kaɗan, zan yi kwaɗayin mu fahimci wani abu game da ƙwaƙwalwa da aka ji muna ta nacewa da maganar tattalinta. Wato kamar wasu ɓangarorin jiki, ita ma ƙwaƙwalwa ɗinnan da kuke ganinta tana da matuƙar buƙatar ana motsar da ita da abubuwa masu amfani da kan sanya ta yin ƙarko ko nagarta. Daga ciki akwai ƙoƙarin ƙara mata ilimi ko jujjuya ta da yin nazarin binciken ilimin da muka sani ko da ba yawa. Irin wannan ne ke nishaɗantar da ita ta ji cewa ita ma tana aiki. Amma daga lokacin da aka daina ko kuma aka zo ba a amfani da ita ko kuma aka taƙaita amfani da ita, to gadan-gadan lokacin lalacewarta ya shigo. Don sauƙin gane abin da muke nufi, lura da mai ilimi ko malami wanda ke amfani da ƙwaƙwalwar da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya basa, irin yadda yakan tsufa da hankali. Amma shi jahili nan da nan yake ruɗewa, ciwon mantuwa ko mantuwa mantuwa ya kama shi, ka gan shi da shirme cikin al'umma kowane lokaci. A wata muhimmiyar fuska game da al'amarin yawan kallace-kallacen nan, musamman na ƙananan yara da muke tattaunawa kai, kuma musamman ma kallon cartoons da sauransu. Kada a manta cewa a ɗabi'ar ɗan adam ko ɗabi'ar mutum, duk inda aka ce ko abin da ake yawan kallo ko saurare, a mafi yawan lokuta komai illarsa, Yakan koma a ɗabi'antu da shi. Domin tabbas babu makawa, a ɗabi'a irin ta mutum, a lokacin da aka tsara wani labari wanda ya yi nasarar ratsa zuciyarsa ko sanya shi tausayi ko burge shi ko girgiza shi, to a irin wannan labari yakan saukar da matakan tsaronsa wadda hanyoyin kwakwalwarsa ke amfani da su wurin tantance ko iya tace bayani, sai kawai yanayin ya danne ko durmushe su, sai mutum ya koma ya yarda da tsari ko tunani ko kwakwalwar wadda ya bashi labarin, wato abin da ake cewa neural coupling. Bayan yarda, har ma sai mutum ya riƙa jin tunaninsa, shi mai kallon sai ya riƙa ganin kamar shi da kansa ne ma, ai ra'ayinsa ne ma, ba dubara aka yi ba, ba kyara mashi aka yi ba, ɗaura shi aka yi ba. Wannan wata babbar hanya ce da masu ƙirƙirar labarai ke amfani da wurin sauya akala ko canza tunanin mutane. A irin haka fa ana iya sanya ka ƙaunar maƙiyinka wanda ya halaka kakanninka, kuma kai ma gadan-gadan yake neman halaka ka. Ka ji baka da wanda ya fi ƙaunanka ko kuma kai ma kake ƙauna kamar shi ko kake ƙoƙarin ka koyi shi. Sai ka ji rigarsa na baka sha'awa, yanayin yadda yake magana yana baka sha'awa, yanayin yadda yake mu'amala. Ka fa san cewa ya cutar da kai, ka kuma san yana shirin cutar da kai, ka san yana kuma cutar da kai, amma sai ka ji cewa kuma ba wanda kake ƙauna kamar shi. Wannan saboda irin wannan ya riga ya yi nasara, ya tsara maka wasu labarai ko ya tsara maka wani yanayi da ya riga ya kawar da duk wani abu da kwakwalwarka take iya tar wani labari ko take tace labari ka iya gane cewa wannan daidai ne ko ba daidai ba ne. Shine har jama'a mu a cikin duhun kai, wasu ma da sunan wai sana'a ko ya faɗakarwa, sai suna ta kwasa-kwasan irin waɗancan ra'ayoyin, suna jujjuya masu siffa, suna yin nasu fina-finan, suna ƙara taimakawa maƙiyansu wurin ɓatar da al'ummansu su da kansu, har ma suka sauƙawa abokan gaban yaƙin, don ko yanzu suna iya yi da harshen su, harshen da al'ummansu ta fi fahimta, suna cusa irin wancan abubuwan, suna ganin kamar tunaninsu ne, ba su kuma san cewa a'a, an riga abu ne aka ɗaura su akai, aka kyara musu, aka tsara su akai ba. Su kuma sai suka ci gaba da aiwatarwa ko kuma zartarwa. Kuma lokacin da suke tsawurwurta ko shirya fina-finan, gani suke yi kamar su suka ƙirƙira da kansu. Yaƙin nan fa na yawan kallace-kallace yaƙi ne na tunani, yaƙi ne na makirci, yadda za a bullo wa tunaninka inda baka zato, a makale da abin da kake matuƙar so, a ruɗar da kai kanka da sauran ɗan tunanin da kake da shi, watakila in ma kana da sauran tunanin. Sai ka ga dai mutum a tsaye, amma a banza, babu wani takamaiman amfani, domin yana da wahala in ma za ka iya kenan, in akwai rashin sa'a baka riga ka tsumu cikin labaran da kake yawan kallo ba. Amma in har ka tsumu, to zai yi wuya ka iya canza rayuwarka da kanka zuwa ga nasara wanda zai maka amfani, domin watakila ma waɗanda ya kamata a ce sun karfafe ka ko kuma sun tallafe ka, su ma sun riga sun tsindama, duk sun zama kowa kallo. Kaga lallai akwai buƙatar babbar jajircewa. Abin yakan fara ne daga irin wannan yanayi ko matakin, wato babu tantama ko shakka cewa ɗabi'ar mafi yawan mai kallo ne, musamman ma ƙaramin yaro, zai so ya zama kamar jarumi ko gwani ko wani gwarzon da yake burge shi a cikin kallon abin da yake kallo. A dukkan lokaci ko mafi yawancin lokaci, duk lokacin da aka nuna abin da gwarazan suke aikata, zai je yana sanya kwata, tun daga yanayin tafiya, waiwaye, ballantana uwa uba yadda yake magana da sauran al'amura na jarinta ko kuma na burgewa. Akwai cartoons mabambanta da yara suka yi ta ƙoƙarin kwaikwayon jaruman da ke ciki. Misali, kamar wani fim da suka riƙa sawa Batman, akwai Ben 10, akwai Spider-Man, ga Superman. In muka ce za mu ba da ɗan misalai kaɗan daga cikin ɗimbin misalai na cartoons da Allah kaɗai ne ya san haƙiƙanin yawansu. Don saurin gane irin sallamawa ko miƙa wuya, irin tsananin ƙaunar da ke tsakanin ƙananan yara da gwarazan katun da suke kallo, ta har yadda za su iya juya akalar tunanin ƙananan yaran ko kuma mutanen. Dubi kayan wasannin yara ko sutura da ake saidawa ko jakunkunan makaranta, irin waɗanda za a ga suna ɗauke da hotunan jaruman, ko kuma kaga irin yadda ake gagarumin cinikinsu. Sai dai kuma kash, ‘yan uwa masu albarka, a daidai nan za mu ɗan dakata. Za mu ɗora a shiri na gaba insha Allahu. Amma kafin nan kuma, a daidai lokacin da nake muku fatan samun yardan Allah mai girma da buwaya, nake cewa na gode don lokacinku, kuma Allah huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.